Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Wani sabon ƙalubale ya taso a dangane da gwamnan jihar Kano yayin da aka gama wancan ƙalubalance-ƙalubalance ɗin a lokacin da yake rugushe-rugushe a jihar Kano. Kafin mutane su farga har ya rugushe abin da yake da burin rugushewa, kuma abin da waɗansu mutanen suke ganin cewa ya tsone mai ido a cikin jihar ta Kano. Lalle babu shakka a wannan lokaci ya fara maida irin rugushe-rugushen da ya yi yayin da ya maida shataletalen gidan gwamnati na jihar Kano. Wanda ake tunani da cewa idan dai an haɗa wannan shataletale da na da wanda aka rushe, hakika babu haɗi. Wanda waɗansu mutanen da dama wancan ya fiye musu kyau, wanda waɗansu mutanen kuma wannan ya fiye musu kyau. Yayin da mutane suke ƙalubalantar Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin akan rushe wancan, suna ganin cewa ba za a maida wanda ya kai shi ba. Lalle babu shakka to yanzu fa maganar su ta fara tabbata a nasu ganin, a na kuma su tunanin. Yayin da suke cewa yana da kyau Abba Kabir Yusuf ya gane cewa abin da ya daɗa kankaro darajar Kano wannan shataletalen. Sai dai waɗansu sun ce maganganu irin na 'yan adawa, hakika zaka rasa lissafin ta ina ne ma wa'annan maganganun aka samu wa'annan kalmomin. Duba da suna amfani da baƙin kalmomi wajen ganin cewa sun ta kasara tunanin mutane ta yadda za su sa'a su ci nasara su sa wa mutane wasu wasi, kuma su sa wa mutane zato da cewa wannan wanda ya aikata aikin alkhairi ko kuma ba na gari ba ne. Wato dai za a iya ɓata aikin alkhairi ya koma ba aikin alkhairi ba, za kuma a iya faɗan gaskiya da sabuwar kalmar. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan mu ji menene wannan kurman baki ya kunsa, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Hakikatin lokacin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya rushe wannan shatale-tale na jihar Kano yake fuskantar ƙalubale da dama, wanda waɗansu mutanen ma basu ji hauhinsa ba sai da ta kai ta kawo ga ya rushe wannan shatale-tale ta Kano, wanda ba iya mutanen Kano ne suka fito suna magana a kai ba, har da mutanen da suke sauran sassan jihohi suka san kuma wannan shatale-tale wanda suke ganin shi idan sun shigo Kano ra'anin ainin, wanda har waɗansu mutanen suke tunanin cewa ai ana iya tasowa tun daga wata jihar a zo wannan jiha wajen ganin cewa an ɗau hoto tare da wannan shatale-tale, an mai da shi ba girawun wanda yake mai kyau wanda aka samar da sabon samfur a ƙasar ta Najeriya, wanda babu jihar da aka yi mata shatale-tale a wajen gidan gwamnatin ta kamar wannan. Lalle shi kuma Abba Kabir Yusuf ya zo ya rushe shi rana ɗaya. To shikenan, tunda dai an ce an samo samfur ne daga ƙasar waje za a yi wanda ya fi wannan, to a zo a gina mu gani idan har zai yi wanda ya fi wannan. Waɗansu mutanen suke ganin alhakin mutane ne ya saka har ma ta kai ta kawo ba a yi wanda ya kai wannan ɗin ba. Waɗansu kuma suke cewa dama babu basirar da za a iya yin wannan ɗin, kawai an ɓata ne saboda wani ƙuduri da yake tsakanin tsohuwar gwamnatin da kuma sabuwar gwamnatin, wanda ake ganin akwai rigima babba tsakanin shugaban jam'iyyar NNPP kuma wanda ya tsayar da Injiniya Abba Kabir Yusuf har ya ci mulki da shi kuma tsohon gwamnan jihar Kano, wanda aka ayyana cewa a tun a farin hawa mulkin Gandujan, wato dai tsohon gwamnan jihar Kano ɗin, a farko-farko da shekara biyu suka samu matsala da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, duk da cewa Rabi'u Musa Kwankwason shine nan ya nuna shi. Daga baya ake cewa wai yaro ya butulce wa ubangida ko kuma ubangida ya nuna wa yaro hanya. Hakikanin gaskiya babu wanda zai gane gaskiya al'amarin abin da ya shiga tsakaninsu da shi. To daga lokacin ne ake ganin cewa gaba ta kunno kai a tsakaninsu da siyasarsu, wanda wannan yake wannan wane wannan wannan wane wannan, duk wanda ya hau sai ya ƙoƙarin kauda aikin wani domin a ga cewa an manta da sunan wani a jihar. Lalle babu shakka to a wannan lokaci ana tunani da zargin cewa abin da ya sa wannan lokaci ma aka kauda aikin Gandujan wanda idan mutane yake kai, wato shataletalen gidan gwamnatin, aka zo aka yi wanda bai kai shi inganci da qualities ba. A cewar waɗansu mutanen, waɗansu mutanen kuma suna cewa dama ba mun gaya muku ba za a yi wanda ya fi wancan kyau. Sai dai fa har yanzu ba a tabbatar da wanne ne ya fi kyau ba. Ku dai mutane ku za ku gane mana menene ra'ayinku.